Nafisa na matuƙar sha'awar abokin mijinta Faisal. Da Faisal da Usman sun yi girma tare, har mutane da yawa suna tunani su 'yan uwa ne. Ko iyayensu sun amince ba za a iya raba wa'innan biyu ɗin ba. Usman ya ƙi ya ci gaba da karatu sanda suka gama sakandare. Ya ce shi yana so ya yi kasuwanci, yana so ya zama ɗan kasuwa. Yana da babban shago a kasuwa, yana sayar da siminti. Shi babban dila ne kuma an san shi a gari. Shi kuma Faisal shi ya je makaranta ya zama likita. Amma wannan bai kawo ko raini ko girman kai tsakanin su biyu ba. Shi Faisal ɗan gaye ne, ya so jin daɗi kuma ya iya fitowa fes-fes. Kun san idan an ce namiji ya iya wanka, kun gane. Ko irin ta motan da yake ja, gidan da yake zama zai nuna muku shi ya so rayuwa kuma ya so jin daɗi. Duk abubuwan nan da yake yi yana birge Nafisa. Shi kuma Usman bai son wata hayaniya a rayuwansa, yana yin komi a hankali kuma shi yana da sauƙin kai. Nafisa ta so da Usman ne ke da rayuwar Faisal, da shike tana son nuna kanta a gari da harkan shige-shige. Duk lokacin da Faisal zai zo gidansu, hankalin Nafisa sai ya kasa kwanciya. Sai ta dafa masa abincin da ya fi so, ko ta kayanta da kwalliyan da za ta yi, sai ka ce wanda za ta je biki. Usman bai taɓa gan abubuwan da take yi kamar wani abu ba, da shike ya san a tunaninsa yanda yake ma Faisal ƙaunan ɗan uwa, haka Nafisa take masa. A wasu lokaci Faisal sai ya yi wasa da Nafisa ya ce mata ba za ta haɗa shi da ƙanwanta ba ko da wata abokiyanta. Sai ta ce masa ai wannan ga dalilin da ba za ta iya haɗa shi da ita ba, ko kuma ta kawo wasu dalilai da babu kai. Sai ta ce mashi ya san shi namiji mai kyau ne, ya kamata yana harka da manyan mata masu kyau kuma masu hankali. Wata rana sai Faisal ya zo gidansu da sabon budurwa, ya zo ya nuna ma Usman da Nafisa, ya ce musu ga sabuwar yarinyar da yake so. Usman ya ji daɗi sosai da shike shi ma ya so Faisal ya yi aure. Nafisa ma ta ce masa ta ji daɗi, amma a zuciyanta haɗari ya taru. Bayan an dan zauna tare, an yi fira, sai mazan sun fita, sun bar matan su zama sabuwa da juna. Ana kiran budurwar Faisal Rahama. Nafisa ta ce ma Rahama, akwai wani sirri da nake so na faɗa miki, amma ina so wannan ya zauna tsakanin mu biyu. Don Allah ban so ki faɗa ma Faisal ko Usman ko wani. Don Allah na roke ki wannan ya zauna tsakanin ni da ke. Sai Rahama ta mata alkawali ta ce, a'a, ai yanzu mun zama ɗaya, mun zama 'yan uwa. Kar ki damu, wannan zai zauna tsakaninmu. Sai Nafisa ta kalli Rahama sai ta ce mata, ba wai ina son ɓata miki rai ba, wannan abin da zan faɗa miki, don Allah kar ki ji fushi. Ina so ki sani, Faisal fa yana da wanda zai yi aura. Ni ban so ya cuce ki, shi yasa na ce bari in faɗa miki. Ban so ya ɓata miki lokaci. Kin san maza sai a hankali. Sai Rahama cikin mamaki ta kalle Nafisa ta ce, don Allah da gaske? Ya Faisal zai yi min haka? Ya ce min yana so na kuma bai da kowa. Har muna shiri yanda zai ga iyayena ya masu maganan yanda za a yi a kawo gaisuwa. Sai Nafisa ta kaɗa kai ta ce, ki rabu da shi. Ni dai na faɗa miki, don Allah wannan ya zauna tsakaninmu. Sai Rahama ta mata godiya, sai suka ci gaba da wasu labarai. Usman da Faisal suna shigowa daga inda suka je, sai Rahama ta tashi ta ce, don Allah ka zo ka kai ni gida.
Me ya faru? Na ga ranki ya ɓaci, in ji Faisal. Nafisa ta ce, a'a, ba komai, kawai ta gaji ne. Sai Usman ya ce, to Faisal, sai ka kai ta gida. Usman da Faisal sun yi mamaki. Rahama da dazun tana nan tana ta dariya da murmushi, me ya faru? Ranta duk a ɓace yake. Sai Faisal ya ce masu, to bari mu tafi. Sai suka yi sallama suka wuce. Washe gari Faisal ya kira Usman ya giya masa ai ya rabu da Rahama. Ta ce masa ba ta son shi, kuma ya yi ta faɗa masa dalilin, kuma Rahama ta ce ba komai. Usman ya ba shi haƙuri, ya ce mashi kar ya damu. Allah zai kawo mafin alheri. Bayan wasu kwanaki, Usman ya samu babban kwangila a wata gari. Sai ya kira abokinsa Faisal ya ce masa to zai bar gari. Akwai aikin da zai je yi kuma zai ɗan ɗauka lokaci. Don Allah yana so ya bar masa amanan matansa da kuma shagon shi a kasuwa da ma'aikatan shi. Faisal ya ce masa kar ya damu, ai suna nan tare, komai zai yi masa. Sai ya yi masa alkawali, ya ce kullum idan ya tashi aiki zai duba Nafisa ya tabbata tana nan lafiya. Ranar farko da Usman ya yi tafiya, da Faisal ya tashi aiki sai ya biye ya duba Nafisa. Da ya je, Nafisa ta girka masa abinci iri-iri. Yana ta mamaki, a'a, shi kaɗai da wa'innan abincin, kuma yanda ta saba kwalliya, ta yi fito mai kyau a ranan. Sun zauna suna ɗan ci suna fira, amma Faisal bai gane yadda take kallonsa ba. Sai ya ji wani iri a jikinsa, sai ya ce mata gaskiya zai gudu zai tafi gida, akwai abubuwan da ke gaban shi. Nafisa bata ji daɗi ba, amma shi dai ya yi sauri ya shiga mota, zuciyan shi na buga. Yana ƙoƙari kar ya yi wani banzan tunani a kanta. Kwana 2 ya wuce Faisal bai je ya dubi Nafisa ba, da shike bai ji daɗin yadda haɗuwansu a ranan ya je ba. Nafisa kuma ta kasa cire tunanin shi a zuciyarta. Ta kira wayar shi ya fi so 10 amma ya ƙi ya amsa. Bayan ta gaji da gwada shi a waya, sai ta ce to bari ta je ta duba shi a asibitin da yake aiki. Tana kaiwa kenan sai ta haɗu da shi a ta wuraren fakin motoci. Tana ganin shi sai ta fara kuka. Ta ce tana ta kiran shi ya ƙi ya amsa. Sai ya ce mata ta yi haƙuri, aiki ne ya masa yawa shi ya sa. Yana fata dai lafiya ko? Sai ta ce gaskiya ita bata ji daɗin jikinta ba, tana so ya duba ta. Sai ya ce to su shigo cikin asibiti. Akwai abokan aikinsa mata, sai su duba ta. Ta ce a'a, ita shi take so ya duba ta. Shi kuma Faisal ya ce ba zai iya ba. Da sun gama jani in jaka sai ta ce masa ai wasa take yi. Kawai dai ita ba za ta iya zama a gida ita kaɗai ba, tana jin tsoro, shi yasa ta ce bari ta zo ta duba shi. Sai ya ce mata to ta je gidansu mana, wurin iyayenta ko wurin iyayen Usman. Sai ta ce a'a, tana neman wanda za su ɗan dinga fira tare. Sai Faisal ya ce to shikenan, ta zo su je restaurant su ɗan ci abinci, daga nan sai ya komar da ita gida. Da shike Faisal shi mai son nuna aji ne, sai ya kai ta wani babban restaurant. Aka ba su abinci masu kyau, sun ci, sun yi fira, sun ji daɗi. Bayan sun gama cin abinci, Nafisa ta ce akwai wata fim da take so su je su kalla a gidan Faisal. Sai Faisal ya ce to ba komi, su je su kalla, amma suna gama zai kai ta gida. Da Faisal da Nafisa sun kalla fim har barci ya ɗauke su. Tashi wanda Faisal zai yi, ya ga dare ya riga ya yi nisa, sai ya tashi Nafisa ta shiga ɗaki, shi kuma sai ya kwanta a falo. Shi ya san Nafisa na kaunan shi, kuma ta nuna masa ta hanyoyi iri-iri, amma sabida yanda shi da Usman suke ba zai iya cuce ɗan uwansa ba.
Da gari ya waye, Faisal ya maida Nafisa gidanta da sauri-sauri. Ya ce mata yana so ta san wani abu ɗaya. Usman abokin shi ne, kuma Usman ya ba shi amananta, kuma Usman na son ta sosai. Shi bai son abin da zai zo tsakanin shi da abokin shi. Don Allah, ya san tana kaunan shi, ko da shike bata buɗe bakinta ta faɗa mishi ba, amma yana so ta sani. Su guji yin abin da zai hallakar da su. Sai Nafisa ta ji wani iri, ta ji kunya, ta kawar da fuskanta, sai ta shiga gida. A ranan Nafisa ta cika da tunani da nadama. Ta yi ma Faisal text, ta ba shi haƙuri da yanda abubuwa suka faru da kuma yanda ta kasa cire tunaninsa da kaunansa a zuciyarta. Shi ma Faisal ya kasa bacci, yana ta tunanin abin da Usman zai yi tunani idan ma ya ji wai har matansa ta zo ta kwana a gidan shi. Ba da dadewa ba, Usman ya dawo cikin murna da jin daɗi, yana zuwa ya rungume matansa, amma sai ya ga fuskanta tana hawaye. "Menene Nafisa?" ya tambaye ta. "Baki yi murnan dawowa na ba ne?" Ta kasa ta amsa shi. Sai ta taimake shi suka shigo da kayan shi ciki. Amma rashin jin daɗinta sai ya sa shi ma Usman fuskan shi da ran shi ya ɓace. Ya daɗe yana ta tambayanta me ke faruwa, ita kuma ta kasa ta bashi amsa. Sai ya kira abokinsa Faisal a waya. Faisal bai amsa ba, kuma ya san wannan ba kaman Faisal ba ne. Faisal ma kwana 2 bai kira sa ba. Sai ya shiga zurfin tunani, ko dai abu ya faru tsakanin Nafisa da Faisal ne? Ita ba za ta yi magana ba, Faisal kuma bai ɗaukan wayan shi. Sai ce to, zai gan abin da zai yi. Da dare ya kai, Usman na cikin damuwa ya kasa bacci. Ita kuma Nafisa ta yi nisa da bacci. Sai ya ɗauko wayanta. Da ya shiga, sai ya fara ga su hotunan Faisal a cikin wayanta. Sai ya buɗe messages ɗinta. Abin da ya gani ya bashi mamaki kuma ya ɗaura mashi kai. Ya ga text ɗin matansa tana roƙa abokinsa Faisal kar ya faɗa ma Usman komai game da ranan nan, kuma ya yafe ta duk abin da ta yi, ba saboda komai ba ne, saboda kaunan da take masa ne. Usman na ganin wannan sai ya faɗi a gwiwansa cikin hawaye. Ya sa hannu a kai, ya rasa me zai yi a lokacin nan. Bai yi bacci ba har gari ya waye. Usman na da saurin haushi, amma ko shi ma ya yi mamakin kansa yanda har ya yi haƙuri gari ta waye. Bayan sallan asuba, Usman ya kira Nafisa ya tambaye ta me ke faruwa tsakanin ita da abokinsa Faisal. Da farko Nafisa ta so ta ci musu, amma da ta gane ya san me ke faruwa kuma ya kalla wayanta sanda take bacci, sai ta fashe da kuka, ta faɗi a gwiwanta, ta fara rokan shi ya yi haƙuri. Ta ce mishi ba abin da yake tunani ba ne, ba abin da ya faru tsakanin ita da Faisal. Ta bayyana mishi yanda ran nan sun kalla fim a gidan Faisal har bacci ya ɗauke su, amma ba abin da ya faru. Shi kuma Usman ya ce ba zai iya yafe mata ba. Me ya kai ta ɗakin abokin shi a matsayin matan aure? Yana son ta sosai, zai iya yafe wasu abu, amma shi gaskiya ba zai iya yafe wannan ba. Ta yi haƙuri ta kwashe kayanta ta koma gidansu. Wannan abin da ya faru ya hallakar da aurenta da Usman, kuma ya kashe abokantakan shi da Faisal. Rayuwansu bai sake zama iri ɗaya kuma ba. Usman ya sake Nafisa, ya yafe ta, amma ya san ba zai iya taɓa yadda da ita kuma a matsayin matansa ba. Shi ma Faisal ya nema gafara, amma ba za su taɓa iya shiri kamar yadda suka saba a da ba.
Bayan wasu shekaru, Faisal ya samu wata ya aura, shi kuma Usman shi ma ya samo wata sabuwar mata mai hankali ya aura. Ita kuma Nafisa ta kasa samun miji mai hankali kamar Usman. A lokacin ta gane son abin duniya ba shi da amfani. Idan kin karye amanan da ke hannunki, da wuya ki sake gina wata. Na gode sosai da kun saurare ni har ƙarshen labarin nan. Labarinmu mai zuwa shine akan wata ƙauye da matan ƙauyen suna haifa beraye. Ku bi ni a tashan nan ku san dalilin da kuma yadda suka yi sun fito daga cikin halin nan. Wanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, kuma kar ku manta ku yi liking. Ma kuma tsofaffin subscribers ina, ina so ku san ina kaunan ku, na gode sosai. Allah ya sa maku albarka.